Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Tijjani Abdullahi Asase. Dala na so in yi shawara ne akan yan uwana abokanan sana'ata, yan uwana yan fim, akan maganar Ladin Cima. Abin ya yi yawa, kuma ba hana mutum ya faɗi abin da yake albarkacin bakinsa ba. Amma shawara da za mu bayar shine ka kirawo ta a gida, ka yi magana da ita akan cewa, "Hajiya, ai ni na baki kaza." Ka same ta har gida, "Me isa za ki ce ba a baki kaza? Wannan abin da kika yi kuskure ne, sai ɓata wa masana'antar suna." Shawara tsakanin kai da ita. Amma shigowa cikin social media a yi mata wannan caɗin ba daidai ba ne. Shekarunta sun kai a ga girman wannan darajar tsufan nata da girman nata. Ta fi kai shekara 60 a masana'antar fim. Kuma yanzu da ita irin su ɗan magori, irin su ita, ko a gurin aiki uzuri ake musu. Ba komai kake iya rubutawa su iya kawo maka ba. Ballantana har ɗan jarida kamar na BBC ya saka ta a gaba yana hira da ita, don an samu kuskure a cikin lafazin baki, bai kamata a yi ca ba. Dan Allah da Annabi, mu koma gida mu gyara wasu abubuwan, ba mu taho social media mu yi ba. Da a ce yaro ne matashi ya wannan ba daidai din ba aka saka shi a gaba, babu wanda zai ce wani abu. Amma shekarunta sun kai a yi mata uzuri. Da Allah ina roƙon gida su yi uzuri akan wayannan abubuwan. Da Allah mu ciccire wasu abubuwan ma da muka ɗora akan social media. Na gode, na gode. A har kullum naku Tijjani Abdullahi Asase.